Mi Allah sarki, ya mana mai hagu ya mai dama. Yau duk wanda ya yi muna mugun ya wata.
Shi a gaske magana ma.
Saboda gabana ni dai zan baka misalai wanda na gani, wanda ina ma da bidiyo.
Na'am.
An tara baban gida a galgala, ya ce shi bai da mai gida yanzu, shi bai da babba ga tauri, shi bai da babba ma sai Allah. An tara dan allo naku, ya ce shi ga tauri shi babba yake, bai da mai gida. Shi sai abin yana ban mamaki, yaushe zaka shura ka shahara kuma ka ce kai wai baka da mai gida, kai ka koya ma kanka?
Ba ta shi da ke magana masa sirri ne ba. Misali tun da ya ga ba dan gidan muna ba, zan ce abokiya ne da baya da baya.
Gaskiya ne.
Shi dan allon da haka magana. Ina ganin kila tun muna sa pant muka tare da shi abokai. Amma mu gama da ya faɗi buɗe ke ce cewa bi da mai gida, ka ce mai naci tana da gyara ya gyara ta, tana da mai gida ba ko guda ba. Shi a gaskiyar magana.
Ya gyara maganar nan.
Eh, shi yayi ta kuma haka ba.
Wato yana da mai gida.
Haba.
Wa mai gidan dan allo?
A misali yanzu a taƙaice, misali Ka a te nesa.
in akwai shi kun sani.
Misali ke maka. Ai na tabbatar da cewa ya san nan cikin garin Jigawa akwai wanda aka ce Musa Dogo, wanda mun kai zama waje wata da shi da ni da shi din da mun zama wurin misali wurin Musa din. Shi an da ne zaka Musa suna ne.
Wato shi an mai gidanku.
Misali eh ƙwarai. Na farko ga baki ɗaya ga harkar tauri gaba ɗaya. Kuma ai ina tunanin akwai ɗan dudu. Wanda ɗan allo ina ganin har girman gana shi shekara 5 ma ba a yi ba misali yanzu. Sha tara ɗan dudu. Kaga wani ma da kila ya taɗi na, amma kila akwai Kiɗi na.
Kiɗi ne, kiɗi ne kai shi. Yana yiwa kiɗi ne kai ɗan allo fi sabilillahi, tun dai ya sha ka san waƙan nan da Nura kai mai gaskiya haukata shi ya kai.
Eh gaskiya, ko kuma ka san ka to in bai ya shi an kai yi misali yayi yara ne.
Ah, shi ɗan allon ma yana da yara amma shi bai da mai gida.
Haka ne, annaba da allo ka san mutum da yake.
Jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na al'adunmu na gado, wanda muke tattaunawa da Alirwanu sarkin taurin Jega. In an ka ce sarki, to fa ba a sarki ga banza.
Na'am.
Dole akwai abin da sarkin nan zai yi a bashi sarauta.
Na'am.
Ya an kai ka samu sarautar tauri cikin dubbai, cikin gagga manya-manya 'yan tauri akwai su nan Jega.
Ƙwarai wallahi.
Wannan babu wani inkari, akwai manyan 'yan tauri matasa kuma akwai tsaki.
Manya kuma akwai ƙwarai.
Jarumta kai an ka baka sarkin tauri ko kuma a'a siyasa ce?
To kamar yadda ka sani, ayat Qur'ani tana faɗi qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'una.
Gaskiya ne.
Allah da ka jira gani babu abin da bai yi lokacin da ya so.
Gaskiya ne.
So Allah dai yayi wanga abin, kuma abin yadda yake. Ga bayani yadda yake. Ciyaman taurin Jega nake da kuma sarkin yaƙin sarkin kabin Jega.
Ciyaman, in an ka ce ciyaman ma fa ya hau ce sarki.
Eh gaskiya haka ne ga al'adance haka Gaskiya haka ne Eh gaskiya haka ne ƙwarai.
Ciyaman shi ka ba sarki umarni. To kaga na ma rage ma mukami. To ya an kai ka zama ciyaman?
To gaskiya kamar yadda kai bayanin ga, alhamdulillah. Yawan nan jarumta da ne gaban irin mai martaba sarkin kabin Jega, wanda na ga da farko can bayanin mu na farko da kai.
Na fahimce ka.
Na ɗaya daga cikin abin da ya sa sarkin kabin Jega ya gani ƙwarai da gaske.
Na'am.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma tsakanin da Allah kamar yadda baka bayanin da na fara da ma bayanin ban iso amma ba. Bakin wadda da ka tauro garin Jega, mai taurin Jega, ina tunanin babu wanda ni ban yi biyayya gare shi na biɗa asiri domin in kai wa matsayin da Allah kai ni ba.
Na'am, wato kai dai a taƙaice biyayya ta kai ka.
Har gobe ina jin ta.
Biyayya ce.
Har gobe, har yau ɗin, har yanzu na akwai ɗan taurin ganin tsohon ɗan taurin garin Jega wanda in na gane zan tsaya in gaisa in mutunta shi, kuma in ma akwai abin da zai bani in bai bani, in ma akwai abin da zai bani alheri ma in bashi, haka muke har gobe da su kowa.
To Zidan, shi sarki.
Na'am.
Za ka ga sarki wanda yake da mutane baya ne yakan ɗan naɗa wasu sarautu.
Na'am.
Ko ka gan shi da jama'a, duk da mun ɗan ɗebo kaɗan ba kowa ya san da za a yi wannan tattaunawa ba, amma nan na ganka da mutane bayan ka, waɗanga muƙarrabanka ne ko abokanka ko yaranka?
Na'am. Duka muƙarrabaina ne. Gaskiya. Akwai waɗanda adda muƙami a ƙungiyance, akwai waɗanda muƙami kuma a gari baki ɗaya.
Nan bayan mu dawa dawa adda muƙami.
Misali shi wanga kamar ga nan Alu.
Wane ciki?
Ga nan mai madibin ga.
Wanga mai madibin ga.
Eh.
Sababi.
Na'am.
Na gane shi yawa.
To shi ake Alu Buruku.
Alu Buruku.
Alu Buruku ƙwarai.
Na'am.
Gaskiya ko cikin yara na jarumi ne sosai.
Ta ka ba shi muƙami?
Haba dole ma.
Me an muƙami ne?
Shi gaskiya shi an ma'ajin ƙungiya ga baki ɗaya.
Shi an ma'ajin ƙungiya.
Eh gaskiya.
To akwai wani wanda naga kuna tafiya tare da shi gashi nan dogon gara wanda ka ɗauka sifirin ya buga da kafa ya kare.
Eh, Jabir Ayya suna Gaskiya.
Jabir Ayya aka ce mai ko? Don na ga wasa ta birnin Kebbi ya yi abubuwan da yake ya taki ƙarhe ya kare.
Shi haƙuri ƙwarai yaron wallahi
Duk da dai ko gyaran ƙarhen nan shi ma ko kuma na gaskiya.
Yaron ya shirya mu duniya sosai, ranka ya daɗe.
Shi ma ya shirya kamar ba ta zai yi ba.
Ai kamar ce zakiyawu. Yaron abin da kowa ka ɗora duniya yaron nan allo ne. Amma yaron bai da haka nan a rayuwa ta. Duk wanda a garin Jiga ina mai adalci kuma duniya na kaɗa magana ta jiya.
Na'am.
Wallahi babu radda zan iya buƙatar yaron ga uzuri na gari ko na karan kaina bai ansa kira ba.
Allahu akbar.
Wallahi duk wanda ɗan taurin garin Jega wanda amma ya wanda ka zuwa wurin su wanda ka girma matsayin masu gidaje na suna ce min yaron nan Jabir ai yana da mutunci.
Yana da mutunci.
Suna shi na ƙoƙari ga manya ne ƙwarar da suka na ba kowa girma ne.
Shi mi an mukami ne.
Ga gari shi assistant secretary na gari gabaki ɗaya na tun ina chairman tauri.
Eh to ai ka san in an ka ce sarauta waɗanga irin mukaman turanci na haka basuwa. Babu wanda kuka naɗa man rawani a ce sarkin yaƙin kaza ko garko ko menene, ai ana yin irin waɗannan sarautu.
Eh to yanzu gaskiya ga A mun yi gaskiya.
Ba ku kai gayi ba.
Shi nawa barandami na.
Shi wanga barandami fa makami ne.
Wannan na mukami ne. Ai barandami kamar a ce
Barandamin ciyaman ɗin su tauri.
Ƙarshe shi.
To shi wanga wanda ka gama magana tashiwa wanda ka ce yana Ma'aji shi yana da yana da sarauta?
A ma'aji. A shi wannan mukami na ƙungiya ne.
Yana da sarauta to ko ba a bashi kai ba ba shi ba?
Za a kai ba kai ba insha Allah.
To sai wanga mai irin wasan sarkin tauri mai buga adda ya daga ta kayan ta kai sama ta takari.
Na'am.
Shi yawa.
PA ɗina na.
Shi personal assistant naka ne.
Shi personal assistant na ƙwarai.
Na'am.
Babu inda duniya zan iya taka ƙafa bai taka ba.
To.
Kuma babu ina tunanin ma ba wasu na banni. Abin da ka mai fata kowane lokaci Allah ka sa ga harka ya wuce ni.
Bari mu duba in ana magana tauri tauri.
Na'am.
Ina ganin da tauri da farauta suna da al'ada.
Suna da alaƙa.
Ka yi farauta?
Ƙwarai da gaske.
To ina da ina ka je ga harkar farauta ita?
Farauta ni ma ai ni na farauta mai dalili ku. Dan ni cikin Neja ne farauta.
To.
Dan lokacin nan gaskiya na yi zama Ibbi. Na yi zama a Kayama. Sannan na yi zama har kusa kusa na ji. Kai hashiya na ji.
Duk wurin farauta?
Duk wurin farauta. To nan na yi masu gidaje cikin dajukan nan nan na maganuka na sayi kamar da kai bayan harko. Allah ya kaddari na kai haka. To gaskiya bakin lokacin nan 2010 sai na ce harka harka dai na yi ta na ƙari na aji.
Ka taɓa yin wata jarumta wurin farauta? Ni ka taɓa kamawa na nama?
Naman daji. Gaskiya ni ina tunanin dogon naman da auren babu naman da ban kama ba.
Ka kama zaki?
A wani auren da wani waje.
Ok, ƙaramin nama dai ka kama gada, ka kama zo baciya da sauransu.
Kai gada ma har da wanga go abai gana na kama gada. Da wanga ice ce cikin Neja, cikin garin ake ce ma kusu kusu. Cikin wani daji, wani kurun daji na. To tana zaune cikin abin garin dai ya an ka ko na to na dan ta saran dan gaskiya wurin ma akwai ma inda mace take sayar naman daji kullum.
Na'am.
Dan gaskiya wurin ma bai da bambanci da a ce wai naman mahauta yanzu ga gare mu misali irin haka.
In kana buƙatar naman daji zaka je can ka Taw.
Bai da wahala gaskiya. Eh gaskiya dai farauta na yi ta wani lokaci.
Ka yi farauta mu koma kan makiɗanka.
Na'am.
A makiɗa.
Na'am.
Dawa dawa ya ma waƙa tauri.
Ta suna to ni yasa duk muke inda haka ka kiɗi jin nan yankin nan ban san da sabi mai kiɗi ba.
To kamar misali a Nura makiɗi ne.
Na'am.
Zayanu makiɗi ne.
Na'am.
Da duk da makiɗan naku nan
Akwai Alu, akwai Shingi, akwai Boyi.
Shingi ma yana zuwa nan ya kiɗi.
Shingi ya sha min kiɗi dan mai wasa shi ya wuta kasu uku.
To Shingi wanga na wajen Bukkuyum.
Shi ko yana min kiɗi.
Shi ma yana zuwa birnin Kebbi.
Yana zuwa har yaro ma haɗa shi yana min kiɗi.
Waye ma bakan da mai waƙar da in dai ana son a rikita ka kai abin da kaka son ka yi. To shi zai ɗauko kiɗinka.
Gaskiya Nura.
Nura yaron hadari.
Gaskiya ƙwarai.
Eh ta mi ya kai maka kalangu ko kalamai?
Ko mi min. Don duk abin da kuɗi cikin makiɗa ne da abin da kuɗi baki ne duk abin da aka kuɗi ni da aka na san abin da kuma aka nuna gare su. Cikin waƙar da ya kai min babu inda naka jin daɗi naka jin kuma abin na tsimi ya motsa.
Na'am.
In ji abubuwa sun tumi ji naka su da kyawu.
Na'am.
Inda ya kai wani ƙarami yana cewa kai bari jahili yana bani haushi. Komi kai ma jahili aikin banza. Yau na dubi wani na can shi ɗai. Aka laɓe mun ka ce mun yarda. Ya taho mu tashi ai babu komai. Wai muza yawa zuwan ƙasa ya ga to kowa ka zuwan ƙasa bura uban baba ne. To da ya kalma ga tabar uban ɗin sai in ji duk abin da a duniya kamar bakin cikin da in ina da shi ya wanke min shi.
Dawa shi kyala.
A wannan sirri.
Okay ta.
Na ai ba wani.
To ni ban san ka da tsoro ba.
Akwai abin da Buhari ai ba tsoro na ba.
A to me za ka ji tsoron faɗi?
Ana ɗan sunkuya magana domin ai duniya ce ka sauran ba daga ni sai kai na ba.
Wannan gaskiya ne.
To shi abin da Buhari. Kuma shi wanda aka yi wani kalami akai ne in misali ya jiya. Amma ai yana da kyau a ce ka nemi daga tambayi shi maki ɗin mu da ya kalami sai je shi mun da haka nan.
Ya san da shi ake. Gaskiya ne. To da yake bai yi waƙa kusa garin ba, ai da ban bari ne ya wuce bai fayyace mimi shi kanuhi ba.
Za a yi lokaci ga wani.
Eh, to. A Jabir, a ƙarshe.
Lirwanu.
To Lirwanu, sorry.
Na'am.
Lirwanu, me haka tunawa da shi a harkar tauri ka ji ka gode ma Allah ko yaushe game da tauri?
Na'am.
Me kake tunawa da shi ka yi farin ciki?
To gaskiya ala kulli halin abu biyu ne a rayuwa.
To.
Abin da ka tuna da shi duniya in yi farin ciki in ji daɗi ƙwarin da gaske in gode ma Allah, abu biyu ne gaskiya.
Na'am.
Na farko akwai zuwa na da na yi an ka gayyace ni ƙasar Ghana wurin wasan tauri da nan Najeriya.
Na'am.
Ana ce wani bawan Allah ta Allah mai rasu, Allah ka tsine kai mana sai.
Amin ya rabbi, amin.
Akwai aboki ne ana ce mai Uzaifa Nayu ne yake bakin gulbi. Ina baka da don abin da ka faɗi na ka san ita da duniya. Kana iya zuwa ka kai bayani ka ƙare sai ne da ma in kari ga abin da ka faɗi.
Raddi ya ce ba haka bane, Gaskiya ne.
To Nayu ɗin nan wannan bawan Allah ta aboki ne. An ka zo ga lokacin nan tun muna tsakiyar rana an shekara 5 yanzu ko 6. An ga ce ana buƙatar da Allah a samu jarumi ya je cikin ƙasar Ghana ya wasa tauri.
To.
Alhamdulillahi aka gayyace ni na je daga ni sai na tai. Ko mai da shi ba. Da an ka ba mu yuƙaƙe an ka ba mu adduna kuma Allah ya kaddara duk abin da aka so a samu ga harkar wasan nan an same shi.
Ka yi abin da an ka ce kai.
Mutane sun ji daɗi sun yaba kuma wallahi ni kaina na ji daɗi, na ji daɗi sosai. Dalilin haka na gaya maka cewa yanzu haka ina communication da mutane suna America.
Na'am.
Kuma dalilin wanga zuwa na gane shi a Buhari.
To.
Suna mutanen Ghana sun gaje America sun ga riƙe na matsayin guidance ɗinsu. Da duk abin da kai na duniya suna yawan ma posting ɗin wasa ta suna status ɗinsu gaskiya.
To.
So wanga abu shi abin kun da gaskiya har abadan abadina ina jin daɗi da shi ƙwarai, ina alfahari da shi ƙwarai da rayuwa na.
To madalla. Me za ka tuna game da tauri ka? Akwai abin da za ka tuna in ka tuna ka ji ranka ya ɓaci game da tauri?
To gaskiya akwai shi ƙwarai.
Menene?
Wallahi an kai daɗi ko yanzu in ina bayanin in ɗauko shi ina iya jin raina ƙwarai ya ɓaci.
To.
Duk duniya ga harkar tauri ban taɓa aboki na tauri wanda na haɗu shi kan hanya ba wanda mun kai zama na mutunci da jin daɗi da murna da son juna irin marigayi Mai Sulu Alabuku. Mai Sulu Alabuku abokin hulɗa ne. Mai Sulu mutum ne.
To Ubangiji Allah ya ji kanshi dai, Allah ya mai rahama. Allah ka sa ya huta, Allah ka yahe mishi, ka san shi lamari kowa bai wuce lokacin shi.
Allah na gaskiya ne.
Akwai wani abu da 'yan tauri ka alfahari da shi.
Na'am.
Cewa wani zai ce shi har yayi wasan tauri ne ya ƙare ƙarhe bai taɓa kan mai ba.
Na'am.
Ƙarhe ya taɓa yi ma hali ne yau da gobe ya kama ka?
To gaskiya bai kama ni ba.
Ko a sare ka ko ka je wani amfani da shi kai ya kama?
Sara an ya kai su shidda. Wanda an kai wanda ba ta saba shige ni ba. Ya ma haka nan.
To.
Amma dai abinda annan gaskiya na je wasan tauri a zan iya tuna da sunan wani gari ne. Dan gaskiya ina yawon tauri sosai. So na je wasan tauri ƙarhi na je da shi guda uku, guda shidda. Lallai ina ganin ƙarfen nan awa ɗaya na kare ciki. Tun wannan lokaci. To lokacin da na ƙara ɗaukar good serious action about abin da nake yi a rayuwana.
Na'am.
Don cikin su kowace na danna na danna na danna duk abin da nake yi na yi sun dawo na gidan dawo na gidan hankali na kwance.
Na'am.
A to ai wannan lokaci
To shi ga ɗan tauri ya je ya kasa kare ƙarhe ba abin kunya bane gare shi.
Ai da ban faɗi.
Ku gare ku ba wani abu ne.
In abin kunya ne ai baka san nan abin na haɗa shi da kaina. Kuma duniya ta gaji na.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
So wannan abu ina jin daɗi ma da shi, ina alfahari da shi a rayuwa. To kaga dole in yi alfahari da wannan abu a rayuwa.
To ka san an ce mun yi tuya mun manta da albasa a ciyama.
Na'am.
Don bai yiwuwa ka zo wurin jarumi ba a yi ma wani abu na jarumta ba.
Na'am.
To kamar abin da kuka yayi nan shine ba kare adda ba.
Na'am.
To duk cikin mukarraban gana ka akwai wanda ko kai ko yaro, tun da ka ce wani lokaci kai ka girmi kare ƙarhe.
Gaskiya na.
Sai dai ka ba yara su kare.
Wannan gaskiya ne.
To akwai wata wasa da za a gwada mana nan ko a ba yaro ƙarhe ya kare nan ko kuma a ba wani ya kare nan wurin ga?
Al'amin, kamar yadda na bayani, ka san na ga maka cewa mu insha Allah inda ƙarhe ne babu lokacin da muke da haufi ne don ko lokaci da muke gare shi.
To.
Yanzu ga in ka buƙata ma cikin addu'ar da aka hannu ana daɗa guda ciki. Amma abin da su duniya zan adda ta taɓa ƙasa ɗaya na kaso.
A ga adda.
Al'amin, adda ka yarda da ita?
Na yadda da ita.
Lahiya lau take?
Ni ban ga alamun gyaran ta an kai ko wani abu makamancin Na duba, to bari in tankwara.
Ka riƙa duba ka gani sai ka ɗan sai ka ɗan duba take da kyau ka gani ka san cewa lalle lalle adda adda ce.
Yawwa, to, Na yadda da ita.
Ka yarda da adda? Ka yarda lahiya lau take?
Yawwa.
Ka yarda lahiya lau na ba matsala komi?
Na yadda adda ga adda ce.
To ina buƙatar abu guda duniya.
Mina na za a yi magani.
Ina buƙatar ɗaya taɓi ƙasa adda ga naka so.
Abinda haka wai kaka buƙata ta tafi ƙasa.
Ta taɓi ƙasa duniya ta Allah ina iya sa mata.
A ba wani A ba wani ya taɓa ta ka turo mana ita cikin ƙasa ka dawo.
Minti guda sauri.
Za mu jira ka.
Eh, cikin yaran kowa in Allah ya so ya yarda.
Mi a hikimar sa ma adda ƙasa kafin shi dawo?
To wannan kamar ni logo na ne wanda misali yanzu ai kaga ta da misali yanzu zan ban magana sakan sakan don akwai abin da zan dan karanta ka.
To an baka dama ita karantawa.
Ai na kare ma yanzu haka.
Yanzu ka kare.
Ai sakan sakan na ai ya kare.
Eh, saboda ka san kai mun yi ta hira da jarumai dai ba a taɓa gwada mana irin wanga ba, kila kai a farko, kila a yi zuciya kai ma daga nan yanzu a fara kwaikwayon ka.
A to ai ga san da mu haka muka so a rayuwa. To dama muna son creating din tun da wanda zai bin duniya haka.
Gaskiya ne.
Eh, kullum muna buƙatar haka.
Kai ka taɓa kare ƙarhe ina shike? Kai ka taɓa kare ƙarhe?
A'a.
Wanga shi an na farko?
Wanga shine an na farko insha Allah.
To Ubangiji Allah ya sa Allah ya ba da sa'a. To ina ko ya rufe kai ne na je yana buɗa yawwa. Okay, to mai gidan ne ashe shigo. To ga mu dai har yanzu muna jira a kawo mana addan nan. Ba mu tunanin yawwa ba ni ita nan. To ga alamu gaskiya adda ga ta an sako mata ƙasa. Kowa gani yadda ta fita ba haka ta dawo ba.
Na'am.
Eh, to ga adda an mai suwa.
Shi kare su uku.
Eh, ka a hito nan.
Hito nan.
Hito daga cikin nan magani. Ɗaya.
Yanzu nan ga ɗin nan huɗu za a yi.
Kare uku kace ta yi.
Ta yi ko ba ta yi ba?
Wallahi gashi ta rabu guda uku. Kawo kawo malam. To ga addagga da nace a kare min an kare min, to tabbas na tabbatar da cewa na zo wurin ciyaman na tauri.
Na'am.
Kuma da gani dai ƙarhen nan da gani ba gyararre ba ne.
Na'am.
To Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka.
To amin.
To jama'a wannan ita tsarabar da ni samo daga nan Jega.
Na'am.
Eh, in na ga dama in tafi da
Ranka dai kana buƙatar ƙarin yaron ga bari ka gani dan a ƙara tabbatar suwa yaro kuma kar a dagga.
Tau. A yau daga ciki kai.
Yo ciki.
Yau daga
Ta kuma karewa.
Ta koma karewa.
Ana buƙatar wani guntu kuma.
Ana ƙara ana buƙata in amma dai a bashi haka nan kai ba a huce haka nan ya isa.
To don a san cewa kaga a ƙara tabbatar mara abin da aka ma ga da yake.
To wannan gaskiya ne. To wai irin addunan ga in kun ka kare su sake narke su ake a sake mai da ita adda komai haka.
Ba su kuma gumi shi kenan.
Yanzu ba ta da wani amfani haka.
Kuma wanga abu da ka jira ka gani yanzu al'amin ga abu taka ce. Za ka je gida ka aji matsayin an bar ma tarihi ka zo Jega wurin hira kuma an bar ma addar da za ka yi ita gida ka aji.
To.
Guntu nawa an ce adda uku an kuma ba dama ta yi na huɗu
To wai ciyaman kai kanka kana ban mu yan taure adda ka ce mata ga ce musu ga sunan in akwai wanda ya isa ya kace.
A to gaskiya ni wannan abu na girme shi. Ai wannan abu na yare ne ya katsa wannan abu.
Ah. To misali in mutum ka ga yana adawa da kai, kana son ka nuna ma mutane cewa kai ba tsara ne kake ba. Ta yaya haka nuna mutum ba tsara ne yake ba?
Zama da lokaci. Kawai shi kenan. Ai da ka kula mutum da ka kula mai kenan kun zama ɗaya da kai da shi.
Kun zama ɗaya da kai da shi.
Kowa mu kula mu juna.
To wannan gaskiya ne.
Shi a ka'ida.
To muna godiya ciyama.
To Allah ya ƙara asiri.
Masha Allah.
Mun gode ƙwarai da
To ga karufa nan da an ka bani kuma cikin jikata zan zuba su.
To Allah ya taimaka.
Yawwa in na je duk lokacin da ake magana duk ina ga ma zan fara yawo da su duk wurin dan taurin da zan je hira zan ce to ga abin da Zidan yayi na Jega.
Gaskiya.
In kana da taka jarumta ka gwada.
Ƙwarai to shi kenan.
Saboda sun sha min barazana a ce min ko gabana za a yi wasa ta kare ƙarhe.
Na'am.
To ga ta nan dai yaro ya yi mata kiri kusan huɗu ma.
Na'am.
To saboda haka duk wanda zan zo hira da shi ba nan Kebbi ba ko ina ne to ya shirya adda ta yadda zai mata haka.
To Allah ya sa mu dace.
To a madadin shi Alhaji Aminu kace ko?
Alhaji Aminu Lila.
Alhaji Aminu Lila. Eh, a sai ai kyau yaba kyauta an kace tukuici. Ai kayan muna ya mu ba mu sai mun gaya ma duniya shi ya ɗauki nauyin mu zo cikin gidan ga mu zauna mu yi wannan tattaunawa cikin natsuwa babu tashin hankali. Saboda haka muna mika godiya ta musamman gare shi.
To Allah ya ƙara.
Ni Alamin Sokoto nake cewa to ku huta lahiya.
To masha Allah, Allah ya jinna.